Cikakken bayani akan ajiye makaman da Idris Madaki ya yi, wato ɗaya daga cikin jigon ƙungiyar nan ta 'yan tawaye wadda ake kira da suna FPL, wadda ta yi ƙaurin suna a ɓangaren kushe gwamnatin CNSP, wato gwamnatin da take jagoranci a ƙasar Jamhuriyar Nijar. A ranar Asabar ƙin nan dai da ta gabata, wato 2 ga watan 9 shekara ta 2024, aka samu labari wanda rahoto yake nuni da cewa ɗaya daga cikin jigon ƙungiyar na FPL wanda yake tafiya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar mai suna Mahmud Sala, inda ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar wanda ake kira da suna Madaki, tsohon ɗan wasan barkwanci a kafofin yaɗa labarai, wanda daga bisani bayan juyin mulkin 26 ga watan Julai shekara ta 2023 daga bisani ya yi canjin akala ya koma ɗan tawaye. Sai dai ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, bayanai suka yi nuni da cewa shi dai Idris Madaki ya shiga hannun wasu wanda suka mika shi wajen gwamnatin Jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar Libya. Wanda daga baya kuma rahotanni suke nuni da cewa shi ne ya yi saduda ya ajiye makamai, wato ya tuba, inda ya mai da makamai ya kuma mika kanshi ga hukumomin Nijar, wanda a jiya an hango shi a cikin babban birnin ƙasar, wato Niamey, inda aka ɗauko hotunan su da shi da wasu abokanan shi guda biyu, shine cikon na uku kamar yadda kuke gani. Wannan hoto an ɗauke shi ne a cikin babban birnin ƙasar, wato Niamey, a filin jirgi na Diori Hamani wanda yake babban birnin ƙasar. Bayanai sun rabu gida biyu, inda wasu bayanai suke nuni da cewa kama shi ne aka yi, wasu bayanan suke nuni da cewa kuma shi ne ajiye makamai don karan kanshi, wanda har ila yau gwamnati bata yi firici akan al'amarin ba, haka zalika bata bayyana wani abu wanda ya shafi shi wannan ɗan tawayen ba. Wasu bayanai suna nuni da cewa ɓaraka ce aka samu tsakanin shi da mai gidan shi, wato Mahmud Sala, wanda bayanai sun yi nuni da cewa a wajen wasu al'amura na kuɗi aka samu rabuwar kawuna tsakanin shi da mai gidansu da wasu daga cikin abokanan shi, shi Idris Madakin, wanda daga ƙarshe dai shi Idris Madakin ya yi nasarar fita daga cikin ƙungiyar, wanda a halin yanzu tuni yana ƙarƙashin hukumomin Nijar, wanda kulawarsu suna a hannun shi. To dai ko ma menene, bayanai sun yi nuni da cewa sun yi hakan ne bisa matsala da suka samu da mai gidansu, wato Mahmud Sala, wanda a ɓangaren harkokin kuɗi, wanda ƙungiyar take fama da ƙarancin kuɗi a halin yanzu, duba da yadda masu ɗaukar nauyin ƙungiyar al'amuransu ya koma wani ɓangare wanda ba ta 'yan tawaye ake ba, wanda shugaban duk wasu 'yan tawaye a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar shine wato shahararren ɗan tawayen nan na tsawon lokaci mai suna Riz Akbula, wanda shi kanshi a halin yanzu baya da wani matsayi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda masu gidan shi ma Turawa sun yi baya-baya da shi, baya samun wasu kuɗin shiga. Kamar yadda kuka sani, daman ma 'yan tawaye suna samun kuɗin shiga ne ta ɓangarori biyu zuwa uku. Na farko, ko su kai hari su kwashi kayayyakin mutane. Na biyu, ko masu gidansu Turawa su ringa turo musu kuɗi su ringa ɗaukan nauyinsu. Na uku kuma, ko su ringa barazana, wanda gwamnatin da suke ma barazana ta ringa tura musu wasu kuɗi domin a zauna lafiya, wanda a halin yanzu duk wasu ƙungiyoyin tawayen ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba su samun kuɗi ko da kaso ɗaya a wannan ɓangaren, domin gwamnati ta kare dukkanin ɓangarorin. Turawan da suke ɗaukan nauyin su kansu a halin yanzu sun juya musu baya. To wannan dalilin ne ya sanya su wannan 'yan tawayen a halin yanzu suke mayar da makamansu, haka zalika suke miƙa kansu ga hukumomi masu mulki a cikin ƙasashen, wanda bayanai sun yi nuni da cewa dukkan su matsala ce ta sanya suke miƙa makamansu, ba wai sun gane abin da ake nuna musu ba ne ba, ko kuma sun tuba ne tuba ta tsakani da Allah ba. A ƙarshen makon nan ma wasu daga cikin mambobi na ƙungiyar na 'yan tawaye guda uku sun miƙa makamansu ga gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda suka sadu da suka tuba a gaban mahukuntan ƙasar wanda suke cikin garin Dirku, wato ɗaya daga cikin garuruwan da suke a yankin Sahara, wanda su a nan suka miƙa makamansu. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku rahoton. Su kuma su Idris Madaki dai bayanai sun yi nuni da cewa kuɗin shiga ne ya ƙasa, wanda suka sauya shawara suka ce idan sun miƙa kansu ga gwamnatocin Nijar za su samu ayyukan yi, haka zalika ba shakka gwamnatin za ta iya ɗaukar wani mukami ta ba su a hukumance, wanda tuni matasa suka yi ca akan al'amarin, musamman a kafofin yada labarai, wanda suke nuni da cewa samsam bai kamata gwamnati ta ringa sanya 'yan tawaye su zamo su ne abokan tafiyar da al'amuranta ba.
Kuma idan har hakan ta kasance, wasu matasan ma za su ringa tunani makamancin wannan, za su iya ɗaukan makamai su shiga daji, daga bisani kuma su dawo su ce sun tuba domin su samu wani kaso na aiki a ƙarƙashin gwamnatin ƙasar. Duk da ma dai a halin yanzu gwamnati ba ta ce komai akan al'amarin ba. Baya da haka, ɗazu-ɗazun nan an hango shi Idris Madakin, tsohon ɗan tawayen wanda yake cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ya ɗora hoton shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani a kafar shi ta yada labarai, wato Idris TV, wato Madaki TV, kamar yadda kuke gani. Duk da ma dai bai yi wani sharhi akan hoton da ya ɗora ba, amma wannan shine karo na farko da ya nuna mubaya'ar shi ga shi shugaban ƙasar na Nijar General Abdulrahman Tchiani. Duk da kasantuwar har ila yanzu 'yan ƙasar Nijar, musamman ma matasa masu faɗa aji a kafofin yaɗa labarai, ba su yi na'am da wannan ajiye makaman da shi Idris Madaki ya ba. Wasu kuma sun ce gaba ce ta ƙiya shi yasa aka koma baya, domin ya ga dukkanin masu gidan shi sun shiga hannu, wanda ba su shiga hannun ba kuma ba su da wani matsayi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu ma suna ta fama da inda za su zauna a halin yanzu. Koma menene dai gaskiyar batu akan al'amarin wannan, har ila yanzu dai gwamnati bata ce komai ba, kuma haka zalika su kansu masu jagorancin ƙungiyar ba su wani bayyana takamaiman bayanin dalilin da ya sanya su wannan mambobin ƙungiyoyin ba suke ajiye makamansu. Duk da bayanai sun yi nuni da cewa ba shakka rabuwar kai ita take sanyawa irin wannan ta samu. Mu kuma ba shakka mun yi farin ciki da samun irin wannan rabuwar kan, haka zalika ita ce muke ta fama tun ba yanzu ba. Ila yanzu dai za mu iya cewa addu'an mace ta karɓu a kan su wannan 'yan tawayen, kuma muna fata duk wasu ƙungiyoyin tawaye da su ajiye makamansu ko da ba za su samu wani matsayi a gwamnati ba. To a zauna lafiya ya fi zama ɗan sarki, wannan shine karin maganar da Hausawa suke yi. Har ila yanzu dai gwamnati bata ce komai a kai ba. Da zaran gwamnati ta bayyana wani abu wanda yake nuni da wani abu wanda ya shafi wannan takadamar, za mu kawo muku cikakken bayani a tashar mu ta Zinder TV Bentcat insha Allah.